مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan littafi na Annawaya, wanda muna ta bayani akan babi na azumi, mun yi bayani akan menene shi azumin a harshen Larabci, meye a shari'a, wasu abubuwa ne wanda mutum zai zama ya yi azumi kyakkyawa ta hanyar sanin ma'anarsa, da kuma me yake taimaka mai azumi ya tsaya ya yi da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wa'annan abubuwa mun karanta su a wancan sati. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora. Idan muka duba shafi na da muka tsaya, shafi na 42, wanda mun tsaya na ga shafi a namba ta 4 ko? Mun ce dan adam idan zai azumi, azumin nan na farilla ko nafila, ana buƙatar wa'annan abubuwa. Tun daga shafi 41 mun karanta cewa na ɗaya, ka sa a ranka cewa shi azumin nan bai da abin da yake kankan da shi a wurin Allah, wurin lada. Na biyu, mun yi bayani a wancan sati cewa shi azumi ana yin na Allah ne tabaraka wa ta'ala, kuma Allah shi ke biyan wannan ladan, ba wanda ya san yawan ladan sai Allah. Shi ne abin da yake nufi. Na uku, makaranta cewa ka sanya a ranka lokacin da kake azumi na nafila ne ko na farilla, zai kasance garkuwa gare ka, kariya daga afka cikin zina, abubuwan da bai da kyawu, maganganu na batsa, mai azumi baya yi. Zai zama kuma hisnu hasin, zai zama katanga gare ka daga shiga wuta gobe kiyama. To za mu tashi a shafi na 42, nan ba ta 4, ya ce kan manta da yau 6 ga watan Muharram, shaharullahi mubarak, wanda yake 6 ga watan Muharram shine wata na farko a cikin watanni na musulunci, shekara 1444, wanda ya daidai ga 4 ga watan nawa? Watan 8 ko August kenan, shekara 2022 miladiya. Muna fata Allah mana jagora. To abu nan ba ta 4 shine an yakuna sababan lil ifaf. Ka sa a ranka lokacin da yake azumi na nafila ko na farilla cewa azumin nan zai zama dalili ne gare ka na kamewa. Dan mai azumi Allah ta'ala na bashi kamewa daga afka cikin haɗurruka na zunubi, musibu na laifuka. Allah ta'ala zai ba kariya daga wannan. Shi ma akwai hadisi akan haka, ya ce dalilin wannan cewa azumi na iya zama kariya ga ɗan adam, ya zama cewa ya kame shi daga afka cikin haɗura na zunubai, shine hadisi an Alƙama radiyallahu anhuma, daga Alƙama, Allah ƙara mai dashi da mahaifinsa, ƙala yake cewa, suke cewa kunna ma'an nabi sallama, mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi mai ruwaya yake faɗa, shi Alƙama, Allah ya ƙara mai yadda, wa'annan sahabbai guda biyu yake cewa sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shababan, suna samari a lokacin, shi da abokinsa. Ce la najidu shay'an, ba mu da wani abu da muke iya tunƙaho da shi mu yi rayuwa da shi, wato talakawa ne kenan. Faƙala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinsu na samari, kun san sai a hankali, saurayi in bai zama ya tashi akan biyayya ga Allah ba, sai ya koma yana ɓanna, yana zinace zinace, yana abubuwa munana wanda ba su dace ba. Ya ce a zamanin manzon sama sun kashe, ya kasance shi da abokinsa suna 'yan samari, ba su da abin da za su yi aure, shi la najidu shay'an. Faƙala na sulama, sai annabi sama yake ce musu su biyu, ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da dama, Allah ya hore mai abin da zai iya aure, yana da lafiya ta jiki, yana da kuma abin da zai yi auren, to yayi aure, shine falyatazawwaj, fa innahu agaddu lil basar, domin shi auren nan idan mutum ya yi shi zai kange masa kalle-kallen matan da ba nasa ba, sai koma gidansa ya biya bukatarsa, ba ya tsaya waje ba ya ɗiban matan mutane, 'ya'yan mutane, iyayen wasu. Ya ce wa ahsanu lil farj, kuma shi ne ya fi kiyayewa ga afka cikin abin da yake wani farjin da ba naka ba na halaliyarka. Ya ce wa mallam yastati, in mutum baya iya auren, bai da abin da ba'a abin da zai iya kashewa na dukiyar aure, ya ba da sadaki, ya nema mata wurin kwana, ya iya ci da ita, duk ya zama cewa bai da wannan. Amma in yana da shi ya auren, shi ya fi dacewa, ba ya ta azumi ba, a'a, ya yi auren. Annabi ya ce wa man lam yastati, wanda ko bai da damar yin auren nan, Bai da ba'a, fa alaihi bisawm, to yayi azumi. Nan ne magana azumi ta zo. Fa alaihi bisawmi, to yayi azumi. Fa innahu, shi azumi, lahu wija, kariya ce gare shi, zai zama kamamme in yana azumi, ba zai afka cikin hadari ba. Domin shi azumi, daga cikin hikimomin yin azumi, yin azumi yana karya sha'awar dan adam, ya rage mai sha'awa, ba zai iya fada cikin halaka ba. Jiki ya riga ya yi taushi, bai da wani ƙarfin da zai iya cewa zai banna. To saboda haka yi wannan auren, ya yi wannan azumin kan shi ya fi dacewa gare shi da ce ya je afka cikin hadari, tunda bai da dukiya. Hadisin muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka yi shi. Yace me ake ce ma alba'a? Ya ce man istata'a minkum alba'a. A harshen Larabci aka ce fil lugha aljima'. Ana yana maganin jima'i ne, wanda yana iya, yana da lafiya kenan, yana iya jima'i. Wa taqdir, amma akwai abin da ake kaddarawa a hadisin da bai zo ba, shine man istata'a minkum aljima'a, duk wanda yake iya jima'i da mace, li qudratihi ala mu'nin ziwaj, kuma yana da abin da zai iya auren matar, ba kawai yana da ƙarfi ba, ƙato ne yana iya kwanta da mace ma fiye da ɗaya ma, ba shi ake magana kawai ba, yana iya jima'i kuma yana da abin da zai auren. Alwija alwiqaya, shi sai zama kariya gare shi wannan auren idan yayi. In kuma bai da shi, yayi azumi, shi ma zai zama kariya kamar wancan auren ne, zai zama matsayin kamar mai aure, tunda bai da abin da zai aure na dukiyar da zai kashe ya auri mace, to shikenan sai ya ci gaba da azumi, don azumin shi ma kariya ne, shine wiqaya, shine wija, kariya ne ga wanda yake bai da dukiyar da zai aure, to ya ci gaba da azumi, zai zama kariya gare shi. Sai abu na gaba na biyar daga cikin abin da ya kamata mutum ya sa a ransa lokacin da yake azumi na farilla ne ko nafila, domin kana halatto da irin wa'annan abubuwa, Allah yana ƙara maka lada, domin ka san me kake yi, kana da kuma niyya kyakkyawa. Shine dan adam an yashfa li wa yatawassatu li inda Allah, mutum ya sa a ransa wannan azumin zai zama tsaka tsakiya tsakanihi da ubangijinsa gobe kiyama. Kaman yaya? Bi an yadkhulani aljanna, azumin zai yi sanadiyar shigansa aljanna, dan zai yi shaida a kansa. Kaga yadda aikinka na ibada ya shaida akan kuma ka shiga aljanna. Shi ma akwai hadisi akan haka inda yake cewa na biyar zai zama azumi ya zama wato mai ceto gare shi tsakani da ubangijinsa, zai zo ya cece shi a gaba ga Allah, cewa Allah ta'ala ya sanya shi aljanna. Wa daliluhu, dalilinsa shi ma'anan shine an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu, akwai hadisin Abdullahi dan Amru, Allah kara mai da yake cewa an sallama qala, musulma yana cewa as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abd. Kun ga azumi da alqur'ani mai girma suna ceton bawa gobe kiyama. Wannan ba ƙaramin yaya za su cece shi? Kai imani ka yarda, tunda manzon Allah ya faɗa, alqur'ani zai zo da kansa a mai baki, qur'ani zai yi magana kenan, ya zo gaba ga Allah ya cece shi, azumi ma ya zo ya cece shi. Za mu ji me suke faɗa mutum gobe kiyama. Ya ƙulu siyam, azumi na cewa ai rab, yana cewa ya rab, ya Ubangiji na, shine ai rab. Din Balarabe ya ce ai Ahmad, ya Ahmad kenan, alama ta kira. Zai ce ya rab, azumi zai ce ya Ubangiji na, mana'atuhu ta'ama, ni na hana shi cin abinci, domin mutum yana azumi ba ci ba sha ko wa shahawat, na hana shi sha'awarsa, yana so ga matarsa ta halaliya, amma kuma azumi ya hana shi ya kusance ta, bin nahari, da rana. Fa shafi'ini fihi, ya Allah ka karɓi cetonsa a hannuna, ka sa shi aljanna. Addu'a ce. Wa yaqulu alquran, shi ma qur'ani ya taho, in kai ma abocin kanta alqur'ani ne, kila ma ka hadace shi kuma kana aiki da shi, shi ma ya zo gaba ga Allah yana cewa ya rab, ya Allah, mana'atuhu nauma bil layl, na hana shi bacci cikin dare. Dan ma abota alqur'ani mai girma cikin dare, in mutum yana so hadda shi ta zauna, wanda za mu zo abubuwan da yake taimaka mutum hadda alqur'ani cikin sauƙi. In Allah ya taimake ka ma kana da ƙwaƙwalwa, cikin wata guda ma kana iya haddacewa, wani cikin shekara guda ne ya haddace, kowa da gwargwadon yadda Allah ya mishi. Cikin sabon manzon sallama kaga akwai mahaddata, akwai wanda ba mahaddata ba. Fallaci Allah yake ba wanda ya ga dama, wanda yake so. Saboda haka akwai abubuwa wajen guda 10 wanda za mu zo maganar Qur'ani a gaba, shi ma wanda abin wanda yake taimaka dan adam yana so ya hadda alqur'ani, Allah zai bashi Qur'ani nan, ya sa a ransa da gaske cewa yana so ya hadda Qur'ani, ya yi addu'a daga shi sai Allah, cewa Allah ya bashi Ikon haddace Alƙur'ani mai girma, ya kuma da gaske ya yi addu'a da gaske, ya yi nafila cikin dare, yana roƙon Allah cikin sujada ta yawaita. Sannan ya ɗauki kwafi guda ɗaya da zai hadda da shi, ba ya ɗauki Ƙur'ani da yana da guda biyar ba, ya ɗauki wannan kwafi, ya ɗauki wannan kwafi. A wannan bai sa mutum ya hadda hadda wanda yake mai ƙarfi. Yana da cikin sirrin hadda Alƙur'ani mai girma, a matsayinka na mai neman ka haddace Ƙur'ani, ka dinga amfani da kwafi ɗaya, ko da kana da guda uku a gida. Wannan kawai na hadda ne, ka bar shi a haka. Sannan kai ƙoƙari ka san ma'anonin ayoyin da kake karantawa, wanda za mu zo kansu in Allah ta'ala ya so. To dan mana ya kawo maganar Qur'ani, shi maka dan disa muku abu kaɗan. Shi Qur'ani zai zo yana cewa wannan bawan Allah, ya Allah, ni na hana shi bacci cikin dare, ya Allah ta'ala kai shi aljanna, ka karɓi cetonsa. Yana neman cetonsa ne a gaban Allah, Allah sai bai ceton a kai shi aljanna. Fa yashfa'ani, sai Allah ta'ala ya ceci wa'annan bayin Allah ma'abocin Alqur'ani mai girma da mai yin azumi. Azumin nan nafila yake yi ko na farilla ne. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya dage, azumi ba abun wasa ba ne. Allah muke roƙo ya taimake mu gaba ɗaya. Abu na shida da ya kamata mutum ya sa a ƙoƙon ransa lokacin da yake azumi na farilla ko na nafila, ka sa a ranka an afraha, cewa zan yi farin ciki bihi, da wannan azumin nake yi, farhatani, zan yi farin ciki har guda biyu. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Inda fitri, lokacin da kake buɗe baki, mutum zai ji daɗi, ya kai wannan azumi, alhamdulillah, yanzu ya kai azumi guda ɗaya, in a Ramadan yake yi. In ma nafila ne, zai ji daɗi lokacin da yake buɗe baki. Wa inda liqa'i rabbi, kuma zan yi farin ciki lokacin da zan haɗu da Ubangiji na gobe kiyama. Duk mai azumi ba zai wulaƙanta ba, gobe kiyama a gaban Allah zai yi farin ciki, ba zai bakin ciki ba. Saboda haka ashe abu ne wanda in Allah ta'ala ya baka kana iyawa, don wani ba zai iya, bai da lafiya, wani kuma zai iya. Inda Allah ya bashi kenan ya ta ibada na azumi, Alhamis yayi, Litinin yayi, siyamu Dawud ma wani yana iya yi, yayi azumi yau, gobe kuma ya sha, jibi yayi azumi, gata kuma ya huta. Akwai bayin Allah na gargaru wanda Allah ya hore musu wannan. Kai killa Allah bai hore maka ba, amma kuma Allah ya hore ma Alqur'ani mai girma, cikin dare ka tashi ka dinga nafila da shi, shi ma baiwa ce. Wani Allah bai bashi duk wa'annan abun ba, amma Allah ya bashi kuma yana iya cire dukiyarsa ya ciyar fi sabilillah. To kai abin da kake iya, wani kuma Allah ya hada mai gaba ɗaya, kamar Sayyidina Abubakar, Allah ƙara mai yadda, wanda shi duk kofofin aljanna nan guda takwas gaba ɗaya kowanne akwai sunan Abubakar a jiki, sai ya zaɓa ya dalje zai shiga. Amma wallahi a cikin bayin Allah abin tausayi, abin takaici, wani da ana shiga ta taga, ta window, wallahi ba sunan shi. Ya nema ya nema ba sunan shi ko a tagan ma, dole ta ƙofa za a bi. Akwai abin nan babu Rayyan, ƙofa ce kaɗai aka tanda ga mai azumi kawai zai shiga. Wanda bai azumi ba shi ba wannan ƙofar, sai dai ne wata ƙofa kuma. To sai na Abubakar ya tara wa'annan gaba ɗaya. Babu sadaka yana ciki, babu Rayyan yana ciki, duk wani abu na alkhairi da ka sani wannan bawan Allah, Allah ya taimake shi. Muna fata Allah ya taimake mu, ko dai guda biyar mutum ya samu ko huɗu, amma a ce ko ɗaya babu, wannan ba ƙaramin takaici ba ne ba. Shi ma dai akwai hadisi da ke magana akan haka, wanda shi ma za mu karanto shi yanzu. Yake cewa an afraha bihi farhatani, ya ce hadisi ya tabbata inda yake cewa manzo yake cewa mai azumi zai yi farin ciki da azumin da yake yi farin ciki guda biyu, inda fitri wa inda liqa'i rabbi, lokacin da yake buɗe baki da lokacin da zai haɗa Allah gobe kiyama. Kun san babu abin da yafi ganin Allah daɗi, ko aljanna bata gaishe ba, dan Qur'ani ya gaya mana ko lillazina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka yi aiki na kware shine lillazina ahsanul husna, lillazina ahsanu, wanda suka kyauta aikin, suka yi aiki mai kyau, suna da husna. Me husna? A wurin malaman tafsir suka ce aljanna. Sai kuma aya ta ce wa ziyada, kuma Allah zai ba su ƙari. Ƙarin me? Shine ru'yatur rabb, ganin Allah. Allah ka taimake mu ganka ya Allah. A ce yau ga ka aljanna, kuma wani ma ƙarin daraja a ce kuma ka ga Allah, kuma za a gan shi gobe kiyama. Amma duk mutumin da ya ce ana ganin Allah a duniya makareci ne, ba a ganin Allah. Saboda haka mutane sun kai sun komo, wani zaka ji ya ce maka ai ana ganin Allah a duniya, wannan makaryaci ne. Wani ya ce maka a'a ba za a gan shi ba a duniya kuma ba za a gan shi a lahira ba, shi ma makaryaci ne. Ba za a gan shi a duniya ba, ba za a gan shi a lahira, mumine kaɗai za su gan shi. Akwai ayoyi da yawa da suke magana kan haka. Wasu suka ce a'a ba za a gan shi a duniya ba amma za a gan shi a lahira. To wannan su ne Ahlus sunna wal jama'a, wannan ya tabbata haka yake. Saboda haka ya kamata mu yi hatara, kada wani ya yaudare ka ce ya ga Allah ya faɗi ya kibce a ƙasa ya ce ka ya zama Ha a bashi wata martaba, daga nan har ya kai wani matsayi saboda wai ya ga Allah. Wannan ƙarya ce, shaidanci ne kawai. To ga dalilin da yake nuna cewa mai azumi zai farin ciki gobe kiyama da abubuwa da dama. Qaulun Nabi sallama, faɗin musulma da yake cewa kama ja'a fi Sahih Bukhari wa Muslimin, kamar yadda cikin Sahih Bukhari da Muslim, annahu qala, annabi yana cewa lisa'imi farhatani, mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ya farahuhuma, wanda zai yi farin cikin nan guda biyu gaba ɗaya. Na farko, idza aftara fariha, idan mai azumi yayi buɗe baki zai yi farin ciki, zai ji daɗi a ran shi. Wa idza laqiya rabba, farin ciki na biyu kuma fa idan ya haɗu da ubangijinsa gobe kiyama, ya ga ubangijinsa, fariha bi saumi, zai yi farin ciki da wannan azumi nasa. Ashe kenan farin ciki ne guda biyu dan adam zai yi. Shi ma hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Saboda haka ashe kenan wannan abu ne wanda ya kamata dan adam ya dage don ya samu wannan daraja da ake samu, shi ma yayi abin da ya kamata ya yi. Saboda haka kenan mai azumi tun da haka ne ya kamata ya kiyaye, ya san me yake yi don ya zama cewa azuminsa ya zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Kada ya afka cikin abin da zai halaka shi, domin akwai hikima da yin azumi da ake yi ɗin nan. Dan mai azumi ya bar abubuwa da dama da yake so saboda da'a ga Allah. Wannan hikima ce mai girma. Saboda haka azumin kuma daga cikin hikima zai koya maka haƙuri. Dan adam zai saba da haƙuri. Abu na gaba kuma zai jawo maka tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda cikin Suratul Baqara, la'allakum tattaqun. Kuma azumin nan yakan jawo mutum ya samu ɗabi'u kyawawa. Ba za ka samu mai azumi yana zage-zage ba, yana ƙarya, yana cin mutuncin wani, yana zage-zage. Wani ita ce hikima ta azumi. Da cikin hikima azumi kuma yana rage wa ɗan adam sha'awa wanda za ta kai shi ta halaka da shi. To in yi haka zai samu cin nasara, gaya cin nasara. Sannan kuma akwai laduba da ake buƙata mutum ya kiyaye lokacin da yake azumin nan, shine wato gaggauta buɗe baki. Da an ce rana ta faɗi, ɗan adam ya buɗe baki. Ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce gashi rana ta faɗi har an kira sallah, mutum ya ce wai saboda jarumta bari ya zo ya yi sallan magariba sai ya koma gida ya sha ruwa. To wannan gaskiya yayi asara, ba ƙaramin asara ba, domin yayi watsi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko bai burge ba, ba kuma jaribi ba ne, rago ne a shari'a. Wannan abin da za ka yi shine ake buƙata. Saboda haka wanda ya kamata kenan, za a ga inda aka ci gaba masallatai na duniya, inda aka ci ko Saudiya kai sauran wurare, sukan bi wannan sunna. Idan aka ce an kira sallah, za a ga jama'a suna buɗe bakin su, kuma za a bar mutane a ba su lokaci minti 5 ne ko minti 10 su samu dan adam ya sha ruwa ya ci dibino, sannan sai a zo a tada sallah. Amma wani yana can gefe guda na ce a tada sallah mana, an kira sallah ba, saboda shi bai ci komai ba, yana so kuma kowa ya zama haka. To kamata in kai liman ne, kafin ka tada sallah ka samu ka yi ɗib tukuna, ka sha ruwanka, ka yi ɗib, ka ci dibino, ka ci, ka ji daidai wa daida, sai ka shiga sallah. Wannan shine sunna. Amma ba kawai da an kira sallah ba ana rubibi, ana ganin maliman ya ɓata mutane lokaci, don Allah ya kamata a zo a tada sallah kawai. Wannan ba sunna ba ce. Sunna shine a gaggauta. Inda yake ana jinkirtawa abin a yi shi can ƙarshen dare shine sahur. Dan adam ya jinkirta, ba ya yi shi a farkon dare ba. Kuma ko ba za ka iya cin komai ba, ka samu ruwa ka kurɓa ka sha, ka samu sunna ta yin sahur ɗin nan. Domin idan mutane masu ma na gaya mana cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu alfitra, jama'a ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙa suna gaggauta buɗe baki. Alkhairi ne ba, amma watsi da wannan sunan sai Allah ya jarabce mu ba. Muna ganin abu ne ƙarami, amma a wurin Allah abu ne mai girma. Don Allah ta'ala ya jarabci sahabban manzon sallama a yaƙin Uhudu. Annabi ya ce ku tsaya wuri kaza, kuma suka sako. Sai da manzon Allah shi kanshi abin ya shafe shi, aka mai rotsi, haƙora suka zube. Sannan kuma ga sahabbai an kashe 70, an kama 70. Kawai ya ce a tsaya wuri kaza, amma an ki tsayawa wurin. To kada mu ɗauki abubuwan kamar wasa ne, ya kamata mu kiyaye abubuwan nan suna da yawa. Kada mutum ya yi abin da ya ga dama. Saboda kuma akwai ana buƙatar yawan kyauta da azumin, yawanci da masu azumi, duk wannan sunna ce. Har ma Imam Ahmad yake cewa wata ruwaya, manzon an sama azumi Ramadana la yus'alu an shay'in illa ata. Duk abin da aka tafi manzon Allah wallahi zai baka. Kaga tufafi, ya kace tufafin nan naka manzon Allah ya mun kyawu, sai ya shiga gida ya cire ya kawo maka. Zoban nan naka manzon Allah yana buƙatar shi, ya cire ya baka. Ina buƙatar kaza, manzon Allah ya baka. Duk abin da aka tambaye shi ba da yake. Ya kamata mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sannan mu nisanci kuma abubuwan da yake bata azumin, tunda maganar azumi muke yi, kuma babi ne mai faɗi, sai dai mu yi shi a taƙaice, musamman wayannan abubuwan da ake samun rikice-rikice a wasu wurin bayan Allah da suke so su kawo rikici kawai. Domin kowane bayani da ake yin ɗin nan za ga malamai ya danganta da irin fatawar da mutum yake badawa. Kila garin da yake rayuwa mazhaba ce ta Hanabala kamar Saudiya, za a ga fatawar ta sha bamban in suna ba da fatawa akan azumi. Wani kila dan Malikiya ne, fatawar ta sha bamban da abin da abin ya samu kansa a jama'an da yake Malikawa ne, suna bin fatawar Imam Malik. To kada ka je kawo musu abin da ka ruɗa su. Misali ga wannan, ya ce daga cikin abin da yake bata azumi na farko akwai aljima, mutum ya sadu da iyalinsa da rana, wa iyazu billah. To kaga wannan azumi ya lalace. Fi nahar Ramadan akwai abubuwa a kansa wanda yake suna da yawa, sun kai wajen kusan guda biyar. Na ɗaya, yabdul siyam, idan mutum ya yi jima'i da iyalinsa da rana a Ramadan, azumin da ya farko mu riƙe wannan ya lalace. Kuma duk da haka wa yastamiru sa'iman baqiyati yawmihi, zai ci gaba da azumin nan dan wannan yinin da ya rage, ya kame bakinsa kenan, amma fa ba azumin, zai ci gaba da shi a haka. Na biyu, alaihi qada'ul yawm alladhi jama'a fihi, kuma tilas ne ya rama wannan yinin da ya bata wannan azumin a cikinsa. Ya yi jima'i da iyalinsa da rana, to wannan azumin babu shi, sai ya rama shi. Mun ji nawa kenan? Biyu ga wanda ya jima'i da iyalinsa. Abu na uku, alaihi kafara mughallaza, sai ya da kafara a kansa kakkausa, kamar ya wahiya itqu raqaba, ko dai in tabewa, fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutabi'ain, in bai samu baiwa ba, tunda yanzu ba bayin kenan, sai ya koma ga azumi na wata 2 a jere, wata 2 ba a jere yayi jima'i da iyalinsa. Fa in lam yastati, nan kan ba wata mazhaba da take kokonto akan haka, duka sun yi ittifaki malaman akan wannan. Duk wanda ya yi jima'i da iyalinsa da rana a Ramadan, da mazhabar Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabala, duka sun tai ba wanda ya fi saɓani akan wannan. Sai yayi wanda abun da muka lissafa. Farko dai azumin ya lalace, ya ci gaba kuma da kame bakinsa, sannan kuma ya rama wannan yinin da ya bata azumin na ya jima'i a cikinsa. Na uku kuma zai yi kafara, shine in ta baiwa farko, in ba baiwan shikenan sai azumi na wata 2 a jere. In bai samu wannan ba, fa lam yastati fa idamu 60 miskina, ya ci da miskinai guda 60, kowanne a bashi rabin mudu, mudu na bin salama, rabin sa'i kai. Li kulli miskini nisfu sa'in, kowanne miskini a bashi rabin sa'i. Rabin sa'i mudu nawa kenan? Mudu biyu ko? Min burrin aw ghairihi, irin abincin na garin, alkama ce, a'a dawa ce a wannan garin, irin yanayin abincin mutanen shi zaka ba da. Min da'ami ahli balad, wato abincin mutanen wannan garin. Yanzu mun samu ɗaya, biyu, uku, abubuwa guda uku. Sai na huɗu kuma, me yake kan wanda ya jima'i da rana ana Ramadan, ya sadu da iyalinsa? Alaihin nadam, yayi nadama, wa tauba, ya tuba, wal istighfar, kuma ya istighfari. Hudu kenan abin da ya kamata yayi, wanda duka mazhabin babu wani bambanci akai. Inda ake samun bambanci na biyu za mu je cikin abin da yake bata azumi, me yake kan shi. Na biyu, abin da yake cikin abin da yake bata azumi, al'akalu wa shurbi muta'ammidan, mutum kawai da Ramadan ya ɗauki ruwa ko abinci ya ci ko ya sha da gangan, yana sanar Ramadan ake ba, saboda ganganci da asara ta rayuwa da taɓewa, ya ɗau ruwa ya sha ko ya ci abinci da gangan. To me hukunci shi ma? Shi ma akwai abubuwa wajen guda uku a kansa. Na farko dai ya gane shi mai wannan aiki da ya sha ruwa ko ya ci da gangan, yafsudu sawm, azumin da ya lalace take. Wa yastamiru baqiyati yawmihi sa'ima, ya ci gaba da yana riƙe baki amma ba azumi yayi ba, ko ba zai ci ba zai sha ba. Abu na biyu, alaihi qada'u dhalika al-yawm alladhi aftara fihi, wannan yinin da ya bata wannan azumin da gangan, to zai rama wannan yinin, dole ya rama shi. Abu na uku, alaihi nadam wa tauba wal istighfar, akan shi kuma akwai nadama, zai nadama ya tuba ya istighfari. To sunan suka tsaya, amma a Malikiya ba haka ba ne. Idan mutum ya ci abinci ko ya sha da gangan, shi ma kwatankwacinsa irin wancan ne wanda ya jima'i. Saboda yin jima'i a Ramadan, matarka ta halaliya, haramun ne ko halal? Haramun ne. Cin abinci ko shan abin sha a Ramadan da rana halal ne ko haram? Shi ma haram. To me bambanci su kuma? Shi ma mali yana ganin ba bambanci. Saboda haka tilas sai ya azumi na wata 2. Ba a wasa da ibada irin wannan mai girma, ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Saboda haka idan mutum ya ci ko ya sha da gangan To lalle kwa sai yayi abubuwan nan guda huɗu, ba uku ba kamar yadda suka faɗa wannan littafin. Saboda haka ganganci ne wannan, da gangan yayi, ba wai kuskure ba. Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya. Saboda haka akwai abubuwa da dama da suke ɓata mutum azuminsa, to ya kamata ya hatara, kada ya ci gaba ya ce ai lafiya lau kai, ya ci ya sha, Allah ya ci da shi ya sha da shi. Wannan kuskure ne, ya ci ya sha da kuskure ko? To yanzu babu wannan abun a kan shi. Mutum ne farkon Ramadana sai ya manta ya ɗauki ruwa ya sha, sai ya tuna cewa ashe azumi yake, 1 ga watan Ramadan ne, wannan azumin da ya irga cikin azumi ne da ya lalace, ya kame bakinsa, ba zai ci ba, ba zai sha ba. Sannan ba kafara a kansa saboda ba da gangan yayi ba, kuskure ne, amma dai azumin ya lalace, zai rama shi. Amma wasu ne suke cewa a azumin yana nan, azumin shi yana nan, Allah zai ba shi lada tunda ba da gangan yayi ba, kaza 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 kaza. Ga magana mafi inganci shine wannan azumi ya lalace kuma za a rama shi, amma maganan kafara babu kafara. To duk ina abubuwa ne wanda malamai sun yi bayani a kansa. Za ka samu wasu mazahib din sun tafi sun yi rangwame da yawa a kai, amma za ga a Malikiya suna ɗaukar wani abun da girma. Dan adam ba a wasa da irin wannan ibadu, domin aka saki ƙofa kuma sai ga mutane sun koma suna wasa da ibada da yawa, kamar yadda mutane suka dinga saki a zamanin Umar ɗan Khaɗɗabi, farko farkon sa abubuwa suka fara yawa. Daga ƙarshe dai me yayi? Yasa duk wanda ya saki mata a kalma guda, to sakin nan fa in yayi guda uku ya zama uku ne. Kuma da ijma'in sahabbai a wannan lokacin suka tabbatar da shi, kuma har yanzu amma haka yake tafiya. Amma wanda zaka je ya kawo maka ce a kawai shi ana iya gyarawa. Wasu ma suna gyara auren ma da rago, saki uku ne kawai ya ce maka kawo rago da yake ce mai a yanka a ce wa shikenan auren ya gyaru, a tafi a yi ta zina. Allah ka tsare mu. Saboda haka akwai wanda dama su hadafin su kawai banna da sunan malanta, amma ba malamai ba ne. Allah ya tsare mu. To saboda haka abu na gaba, mu koma cikin littafin mu kafin mu sake dawowa, wasu bayanan suna da yawa ne saboda lokacin ya kusa. Abu na gaba, na bakwai kenan ko, ya ce ka sa a ranka cewa lokacin da kake azumi, na farilla ne ko na nafila ne, an akuna mimman khulufu afwahihim atyabu inda Allah min rihil misk. Dan adam ya sa a ransa lokacin da kake azumi, ka sa a kokon ranka, ka yi niyya haka din, Allah zai sanya ka cikin wanda warin bakinsu ya fi daɗi, ya fi daɗi a wurin Allah fiye da wato ƙanshin almiski. Kusan mai azumi za ga bakin shi na wari, to wannan warin da kake gani a wurin Allah ya fi almiski ƙamshi a wurin Allah. Ashe kenan mutum ya san cewa ibada yake mai girma, kada yi wasa da ita. Wannan ba ƙaramin falala ba ce da Allah ta'ala yake ji da mai azumi. Shi ma akwai dalili akan haka. Dalilin sa shine faɗin manzo sallallahu alaihi annahu qala, yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, har ma manzon Allah rantsuwa ya ce na rantse da wanda numfashin Muhammad yake hannunsa. Waye shi? Shine Allah. La khulufu famu sa'im, ya ce kun ga warin bakin mai azumi, inji manzon sallama, atyabu inda Allah, ya fi daɗi a wurin Allah, min rihil misk, fiye da daɗin almiski, fiye da ƙanshin almisk. Bakin mai azumi wannan warin da yake yi to ya fi daɗi, ya fi ƙamshi a wurin Allah fiye da ƙamshin almiski. Wannan shi ma dalili ne daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama. Abu na takwas da ya kamata mutum ya sa ƙoƙarinsa lokacin da yake azumi, azumin nan mun faɗa kowane irin azumi ne, na nafila ne ko na farilla ne ko ma wanne ne, ya ce ya sa a ransa cewa an yastajiba Allahu du'a'i falisa'imi da'awatun la turad. Abu na takwas, mutum ya sa a ransa cewa Allah ta'ala zai amsa addu'arsa in yayi addu'a. Lokacin da kake azumi, ka sa a ranka da kayi addu'a Allah zai amsa. In ma ka san wani yana azumi, ya sa ka addu'a, Allah yana karɓan addu'ar mai azumi. Ya ce falisa'imi da'awatun la turad, mai azumi da wata addu'a da in yayi Allah bai maida ta ya ce ba zai karɓa ba. Allah ma na jin kunya ka ɗaga hannu sama kana roƙon shi ya ce ba zai amsa ba. Ba a maida addu'ar mai azumi, in yayi Allah yana karɓa. Shi ma dai akwai hadisi akan haka inda yake cewa kamar da ya tabbata an Anas bin Malik radiyallahu an, hadis daga Anas dan Malik Allah kara mai yadda, yake cewa Annabi sallama qal, manzon Allah sama yana cewa salasun da talas da awatu la turad, addu'o'i guda uku idan aka yi su Allah bai mai da wannan addu'a.
Masu addu'an nan idan suka yi addu'a, wayannan sunfin mutanen nan guda uku, idan suka daga hannu suka yi addu'a, Allah bai mai da addu'o'insu. Mutum na farko, da'awatul walidi, wato addu'a ta mahaifa, mahaifi namiji ne ko mahaifiya mace, in ta yi maka addu'a Allah yana karɓan addu'an nan. To amma yau al'amari ya rincaɓe mana, wasu iyayen kuka suke da su. Shi yasa mutum ya yi hatara, ya yi taka tsantsan da addu'a ta iyaye. Haɗari ne mai girma, ka yi ƙoƙari ka rabu da su lafiya. Kada ka yarda duk abin da suka yi maka, su zage ka, su ci mutuncinka, su gaya ma kalma mummuna, ka yi haƙuri, kana ta ba su haƙuri ko dukanka suke yi wa. Mun ga misali ƙarara ga wannan sahabi Abi Hurairah, Allah ƙara mai yadda. Shi ya yi imani, ya ɗauko mahaifiyarsa daga gefen Tuhama, wuraren Riyadh, kilomita wajen 1000 daga nan zuwa garin Madina. Amma ya ɗauko mahaifiyarsa, tana duka, tana zagi, tana aibata addininsa, tana aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka yi haƙuri, in an gaji a sauƙai nemo mata abinci, haka suka dinga tafiya zango zango mai nisa, haka iso garin Madina. Yana cikin damuwa, shi gashi ya imani, mahaifiyarsa bata imani ba, amma me yayi? Sai ya ruga wurin manzon sallama yana, ya Rasulullah, ud'ullaha li ummi an yahdiha Allah, ka roƙa ma mun Allah ya shirye min da mahaifiyata, domin bata shiryu ba, tana cin mutuncin addinin, tana kaza, tana kaza. Manzon Allah kai mata addu'a. Annabi daga hannunsa, hannayensa masu albarka, yayi addu'a yana, Allahumma ya Allah, Allahumma hadi umma Aba Huraira, ya Allah ka shirya da uwa Abu Huraira. Sahabbai suna amin, Allah ya karɓa. Yana tashi ya koma gida, ya ga zai shiga cikin inda take, sai ya ga wuri a rufe, ya yi alama yana so ya shiga, yana neman izini. Ta ce makanak, makanak, shine ka tsaya inda kake, kada ka shigo. Ya tsaya saboda bin umarnin uwa. Shi yasa ko da mahaifiyarka ce a ɗaki, kada ka shige mata haka nan ba sallama, kai mata sallama. Hawan sabe ka ta sallama, to ai ɗakin mahaifiyata ce. Yace kana so ga uwarka tsirara? Yace la ya manzon Allah. Kenan idan mutum yana irin wannan zai ga uwar shi wata lokacin tsirara. So da ka yi sallama, ka nemi izinin sannan ka shiga. Ya tsaya, sai ya ji kacal kacal ana wanka, ashe wanka take na imani. Tana fitowa ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Na shaida, na yi imani ba wata da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad na yarda yanzu manzon Allah ne. Abu Huraira ya koma yana kuka, kuka na daɗi, yana ya Rasulallah. Ya je wurin manzon Allah, ya manzon Allah, faqad istajaba Allahu du'aaka ya Rasulallah, Allah ya amshi addu'arka ya manzon Allah. Me yafi wannan daɗi mana? To kai mahaifiyarka tana cikin imani, a musulma ka ganta haka ta tashi, kakanninta ma duk musulmi ne, mahaifinka ma musulmi ne, amma sai ga mutum saboda tsabar rashin kunya, saboda gani yayi karatu ko ya je ƙasashen waje yayi karatu na addini ko yayi a cikin gida, da ya zai ce ai baba ku yan bid'a ne fa baba, ai imanin kuma gurgu ne wallahi. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa ga wasu iyayen saboda takaici wani sai ya ce Allah ya wadanka, yanzu addinin namu kai abin nan, iyaye da kakanni, amma Allah ya ɗebe ma albarka. Kaga uba na tsine ma ɗan shi albarka, kuma abu ya lalace. Daga nan sai ga abubuwa sun rincaɓe, ba albarka cikin rayuwar shi. Saboda haka mai hattara da bakin iyaye. Daga cikin addu'o'in da ake karɓa kenan, addu'ar mahaifa guda biyu. Na biyu, wa da'awatu sa'im, addu'ar mai azumi, in yayi addu'a Allah yana amsa. Don Allah, bayin Allah, musamman da suka yi azumi yau, ku roƙa mana Allah ta'ala ya raba mu da wannan bala'i da muke ciki a Najeriya. Wallahi kowa yayi, kila wani bawan Allah kake ganin kare na shi ya fi ka matsayi a wurin Allah. Ba yawan karatu ba ne, ba yawan sallah ba ne ba, aminci ne daga Allah. Allah ya yarda da mutum yana abubuwansa wanda Allah yake buƙata, in ya daga hannu sai Allah ya amsa mishi. Saboda haka mu yawaita addu'a ga wannan ƙasa, don wallahi tana tangal tangal fa, saura kaɗan ta kife. Mu roƙi Ubangiji ya tsaye da ƙasar nan. Muna ganin abin kamar wasa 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 wasa, ba a zo kanka ba, a'a, an ba kama ka ba, an kama ɗan uwanka, an kama danginka, an kama maƙocinka, an kama ɗan uwanka musulmi, ga su nan ba iyaka. Da zuma malam kafin yake gaya min cewa don Allah sa wani ɗan uwan shi addu'a, shi ma sun tafi da shi, an tafi da shi, har yanzu ana nan, kuma kuɗi yake nema mai yawa. Shi bai da ma ₦500 ma zai je ya koma gida, ana neman wajen miliyan 20. Saboda Allah mala, ina makarin fitina ba ce, takura ce. Wanda ya samu kansa a wannan wuri shi kaɗai ya san bala'in da yake gani. Mu gode ma Allah da Allah ta'ala ya mana tsaro daga gare shi, ba dabaran mu ba wayen mu ba.
To da haka mu tasu addu'a, Allah ta'ala ya kuɓutar da su wannan mutane, Allah ka kuɓutar da su. To na biyu, mai azumi in yi addu'a Allah ta'ala yana karɓan addu'ar shi. Na uku, wa da'awatul musafir, haka addu'ar matafi in yi maka addu'a, in yi addu'a Allah na karɓan addu'ar shi, Allah bai mai da addu'ar su. Saboda haka mu nemi addu'o'in bayin Allah nan, Allah ya kwaranye mana abin da yake damu a wannan ƙasa, dan muna cikin rikici ba dan kankani ba wallahi. Ko wani ya ce maka lafiya lau ake, wallahi ƙarya yake, ba zaman lafiya. Sai dai mu roki Allah ya tausaya mana, kada ya kama mu da abin da muke aikatawa, ko ya kama mu daga abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Munana ga sunan kala kala ba iyaka. Yanzu wani ake gaya mu ba mahaifiyar shi ba, matai ta sa ya fito da ita dattijiya, kwana kwanan nan ba wani abin ya faru ba, saboda ta dame su, ya ɗauko ta ba ta da lafiya, ɗan mata magunguna, aka bar ta a gida ba maganin kirki. Daga ƙarshe dai matar ta ba shawara, kai wannan baka mai da ta gida ba, ta dame mu. Kai da ƙarshe mutumin nan fa cikin dare aka ɗauko matan nan ya fito da ita ga gidan shi, yana ga hanya nan binan wurin kawai binan ki ta tafiya, ta faɗa cikin kwatami. Sai da asuba ne bayan Allah sai ya ganta, aka dawo da ita gidan wannan mutum mara kunya. Ya zai samu alkhairi. Akwai mutanen da yawa fa wanda iyayensu da suka haife su ba suke wannan abin na walakanci. Sannan mu ce za mu samu zaman lafiya a ƙasa, zai wahala. Bala'in wa'annan bayan Allah sai ya shafe mu. Shine sharrin musiba kenan. Allah ya tsare mu da tsarewarsa gaba ɗaya, ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Imam al-Baihaqi ya fito da wannan hadisi a cikin sunan ɗinsa, kuma sanadin hadisin ya inganta. Saboda haka ina ga lokaci yayi ko sai mu samu wurin tsayawa. Za mu tashi nan ba ta 9, an yuba'ida Allahu wajhi anin nari masayta mi'ata amin bi kulli yawmin asumu. Saboda haka azumi kenan, abubuwan suna da yawa, muna tafiya ne dai a gurguje saboda lokaci. In muka samu wata dama kuma sai mu ƙara san Allah ta'ala ya so. So da haka mun tsaya shafi na abin nan kai shafi na 42, nan ba ta 9. Allah ya taimake mu taimakonsa gaba ɗaya. Kurakuran mu Allah ka yafi mana, abubuwan da yake damu Allah ka mana magansa.
Wannan da ya shafi wannan warin mai baki mai azumi.
Na'am.
Magana akan makilin da azumi.
Na'am. Eh, wani yake magana wanda na ce muku abubuwan suna da yawa, ba za mu iya faɗan su duk a nan ba, sai dai mu koma makaranta zaure za mu same su. Ya ce makilin ba, makilin barin shi fa alkhairi gaskiya, saboda idan wannan abu ɗanɗanon ya shiga cikin makoshinka ya ɓata maka azuminka. Amma wasu masu suna ganin cewa bai ɓata azumi, amma yana da haɗari. Saboda haka suna ba da shawara da barin makilin shi ya fi. Bayan ka buɗe baki an abin nan sai ka makilin ɗinka ya fi maka alkhairi. Haka kwalli shi ma kansa halal ne ka saka, babu laifi, amma dai a bari a sa da daddare ya fi da ce an sa da rana. Wato koyaushe mutum ya ƙoƙari, kamar mai ɗanɗano ne ai mai girki, in ba buƙatar ta gane cewa girkin na abin ta sa dama tana aunawa. Don wasu mata suna da hikima, sun san gishirin da zai isa ba sai sun ɗanɗana ba. To idan ba buƙatuwar ɗanɗana ɗanɗana wannan makaruhi ne, bari shi ya fi alkhairi. Saboda haka irin wa'annan abubuwan mutum ya bar su shi ya fi alkhairi. Wannan mun zo za mu bayani a kansu, mu ɗan ƙara taɓo su kaɗan kaɗan haka, da abin da yake mustahabbi ne mai azumi na iya aikatawa, da abin da yake makaruhi ne mai azumi shi ma ya aikata, suna nan da yawa a cikin babi na fiqihu. Muna fata Allah ya taimake mu, amma dai barin makilin ɗin gaskiya shi yafi alkhairi, saboda wannan ɗanɗanon mafi yawa yana kaiwa cikin makoshi. Dan zaki zaki zaga wani ya ci shi a kokorin shi, azumin ka ya lalace kuma garin yin makilin. Duk da halal ne ka wanke bakin ka, ba wanda ya hana ka, amma kai hattara da wucewar shi cikin makoshi, to zai kawo maka ya bata maka, ba sai ka bar shi ba, sai kai aswaki. Muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda mun samu lokaci insha Allah za mu taɓo su ko da kaɗan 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 ne, dan ba haka ba sai darasin ya ɗauki lokaci da yawa. Mun ga yanzu mun yi a zama na biyu kenan a wannan azumi, kuma aka ce za a tafi ana iya zama 10 ba kai ba inda ya kamata a kai. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu. Za mu yi a taƙaice saboda babi ne wanda malamai sun yi magana a kan shi ba yau ba ba jiya ba, an yi ta yi akan magana azumin nan. Muna fata Allah ya taimake mu gaba ɗaya, kurakuran mu Allah ta'ala ya yafi mana. Saboda haka mu yi hattara, mu yi taka tsantsan da abubuwan da suke bata azumin nan. Duk abin da zai kawo azumin ka ya lalace, ko da ana ganin a'a makaruhi ne, ka bar shi kawai yafi dacewa. Shi yasa sabon musulman suka je aikin hajji su ba su tambaya wai meye farilla, meye sunna, meye wajibi, meye rukuni su aikata dan ka aikin hajji ya lalace. A'a, su suna tambaya me ya manzan Allah ya ibada, ya manzan Allah ya azumin shi. Ka huta, komai za ka yi farilla ne, rukuni ne wannan abin, a'a mustahabbi ne, sunna ne, wajibi ne, in haramu ne ka nisance shi, sai ka samu zaman lafiya.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya, kurakuran mu Allah ka yafe mana, abin da yake damun mu Allah ka mana maganin sa. Wannan ƙasa da muke ciki, Allah ta'ala, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu tsaro daga cikin ta ya Allah. Wayannan jami'an tsaro masu kishi a ciki don ganin cewa an samu cin nasara, Allah ka taimake su. Wanda kuma suke hada baki da miyagu don su cutar da mu, ya Allah ta'ala, ba su bar ƙarfin ka ba, Allah ka musu kamun kaza kuku, Allah ka musu kamun kaza kuku. Allah ta'ala ka yi mana maganin su ya rabbal alamin. Duk wanda yake da hannu don a cutar da bayin Allah a arewacin Najeriya ko a Najeriya gaba ɗaya da sauran ƙasashe, muna fata Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, mu dai ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wani wayo, ba mu da ƙarfi zuwa gare ka ya rabbal alamin. Allah ka san bukatun, Allah ka biya mana. Kowa da yake zuwa da wani akwai bukatun da muke da shi, Allah ya sani, Allah ka biya mana. A marasa lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Wannan bawan Allah dan uwan Malam Kamis da yake can wurin su, Allah ya kuɓutar da shi, da sauran bayin Allah maza da mata da yara ƙanana na goye da wanda aka haifa ma sabon jinjiri, duk kowa yana wurin nan. Muna fata Allah ka tausaya musu, ya Allah ka tausaya musu, Allah ka fito da su. Wayannan bayan Allah, Allah ka mana maganin su, ya Allah ka mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم رحماك رحماك بنا يا رب العالمين. اللهم لا تأخذنا بذنوبنا، اللهم لا تأخذنا بما فعلنا، اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين، اللهم آمنا في مساجدنا، اللهم آمنا في طرقاتنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في كل مكان يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم تقبل دعانا ولا تردنا من الخائبين. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. ربنا كشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.